Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa. A yau ma ga mu da wata sabuwar waƙa wadda Hamisu Breaker ya sa mata suna Gimbiyar Ƙauna. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Hamisu Breaker ya yi wata sabuwar waƙa wadda ya sa mata suna Gimbiyar Ƙauna. Waƙa ce ta masoya, domin idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari wajen rera ta. Kuma dama kun san gwani ne wajen rera waƙa, ba ma iya kaɗai Najeriya ba, har wajajen ƙasashen Afirka an san waƙoƙinsa, sannan kuma an san shi da irin gudunmawar da yake bayarwa a masana'antar Kannywood wajen sakin waƙoƙi sababbi na soyayya sannan kuma masu ma'ana. Wannan waƙar wadda ya sa mata Gimbiyar Ƙauna, waƙa ce wadda ta zo da sabon salo, domin kana jin an ce Gimbiyar Ƙauna ka san za a sha baitukoki kala-kala daɗaɗa wanda za su sassauta wa masoya rai. To Hamisu Breaker ya shirya tsaf wajen sakin wannan waƙar, inda ya sako muku ita sosai a cikin nishaɗi da annashuwa. Domin in ba ka sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker, to sai ka tsaya ka saurari wannan waƙar domin yadda za ta nishaɗantar da kai. Kai dai ka yi ƙoƙari ka saurari waƙar, domin idan ka saurare ta za ka ba da labarinta. Sannan kuma kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Mun gode. Sunan wannan waƙar Gimbiyar Ƙauna. Za ka iya zuwa fejinsa ko kuma tasharsa wadda ya sa Hamisu Breaker domin ka bibiyi waƙar kuma ka saurare ta ka ji yadda take da daɗi. Sannan kuma kun ji mu kwana biyu ba mu sakar muku Nobel ba a tasharmu wadda muke sakar muku sabon littafin nan mai suna Matar Malam. Hakan ya biyo baya ne sakamakon shirye-shirye da muke yi domin ƙara sakar muku wasu littattafan daɗaɗa, sannan kuma mu ci gaba da sakar muku da wannan littafin. Muna fatan dai a kowane lokaci muna faranta muku rai, sannan kuma a kowane lokaci a dinga danna mana subscribing, a danna mana alamar ƙararrawa, a yi mana liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu, walau ɓangaren littafi ne, walau kuma ɓangaren sakin waƙoƙi sababbi a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Mun gode da bibiyanmu da kuke yi a wannan tashar tamu mai albarka.